Sai mu sake dabara. Ba zai yiwu ba. Dan ba zai yiwu ba. Ya kamata ya mutu. Ki ya kamata ya mutu. Mai gidanki bai yi ba, baby.
Hope I've not invaded your privacy. You've got an unexpected visitor, right? Never mind. I'm not here to hurt any of you. Na zo ne ku kashe ni. Kar ku damu kanku. Ni kaɗai na zo. Ban zo da 'yan sanda ba. I see. Kuna mamakin gani na a nan gidan ko? I personally tailed every bit of your traces. Fortunately, I found you. Ramin ƙarya ƙwararre ne. Bawan Allah, me na yi maka? Me na tare maka? Ka takura wa rayuwata. Ka hana ni zaman lafiya da matata. Wane irin laifi ne maka haka?
Kai ka shigo cikin rayuwarmu, ka datse soyayyarmu don ka gina taka. Kai ka cuso baƙin ciki da ƙunci da ɗacin rai cikin amintacciyar rayuwarmu. Wannan rantsuwa da muka yi da jininmu, idan kika ci amana ta za ki mutu, idan na ci amana ki zan mutu. Dole ne mu rayu tare har iya mutuwanmu. Kin amince?
Musti, rayuwata ta dace da kai, ka yi duk yadda ka ga dama da ita. Zan kasance da kai a kowane lokaci kuma a kowane hali. Idan na ci amanarka, wannan rantsuwar jinin ta kama ni.
Ni ma haka.
Shaƙuwar so, soyayya min yi da juna.
Aishatu, abin da ya sa na kira ki don na tunatar da ke cewa ke amana ce a gona, kuma ya zama tilas a gare ni na zaɓa miki miji na gari. Saboda haka na yanke shawarar zan aurar da ke ga ɗana Galadima. Na yarda da tarbiyyarsa, ba na buƙatar kuma wani uzuri daga gare ki bisa ga saɓanin abin da na aiwatar. Allah ya miki albarka.
Tashi ki je.
Mustapha, babu wanda ya isa ya raba ni da kai. Ko mutuwa bata isa ta raba ni da kai ba. Don ko in ta ɗauke ka sai na bi ka. Mene wa Galadima zai tusa min bakin ciki a rayuwata? Shin bai ga wasu matan ba a duniya? Akwai wanda suka fi ni, akwai wanda ba su kai ni ba, akwai wanda muke daidai da su. Why? Why me? Why?
Shaƙuwar so, soyayya min yi da juna. Ke ce rayuwa ta, ban aure ke ba zan shiga damuwa.
Ni da kai, waye cuci wani, waye shiga cikin rayuwar wani? Dube ni, dube inda na zama, dube inda nake kwana. Tun da ka raba ni da ita, zuciyata ta mutu, na daina karatu, na daina sana'a, na daina jin daɗin rayuwa, na daina fita ko'ina. Ga rantsuwar jini da muka yi zai kama ta ko yau ko gobe, kuma in wani abu ya same ta, ya same ni, saboda ba zan iya rayuwa ba sai da ita.
Yau bari na gaya muku abin da ba ku sani ba. Sauran jama'a ma na san suna mamakin zaman da nake da Aisha bayan duk rashin mutuncin da take mun. To bari ku ji, ban taɓa san Aisha ba, ban taɓa saka ta a zuciyata ba, ban taɓa tunanin aurenta ba. Fatima na so.
Ki kula da ni, ki lamani a zuciyar ki sani, kar ki guje ni.
Would you dance if I asked you to dance? Would you run and never look back? Would you cry if you saw me crying? And would you save my soul tonight? Would you tremble if I touched your lips? Would you laugh? Oh, please tell me this. Now would you die for the one you love? Hold me in your arms tonight. I can be your hero, baby. I can kiss away the pain. I will stand by you forever. You can take my breath away.
Me kika gani?
Na gama mun sa kaya masu kyalli. Muna ta gudu akan fararen dawakai. Sai muka samu waje muka shimfiɗa daddumar mu muka zauna a kai. Ka bani madara na sha, ka bani zuma na sha, ka bani kilishi, har da dambun nama. Ga inibi ga tuffa.
Ni kuma na gan mu a wajen wedding reception ɗinmu. Mun ci ado muna kan high table.
Mun gayyato entertainers daga ko'ina a sassan duniyan nan, suna ta nishaɗantar da mu. Muka tashi, muka je muna ta manna musu dollars da pounds. Daga nan aka tashi aka raka mu gidanmu, har muka zauna tare da ke muka haifi 'ya'ya 18. Kin tsufa, kanki duk furfura, ni kuma fuskata duk farin gashi. Gemu na yi tsawo sosai. Shekaru na 102, ke kuma 83. Amma soyayyar mu ta ƙi tsufa, kullum dawowa take ɗanya shakaf kamar ba mu wuce kwana 2 da haɗuwa ba. Fatima, kaf, kar ki rabu da ni. Ki riƙe ni, ki so ni, ki aure ni, ki bi ni, ki zauna da ni. Na yi imani da Allah masani, ba ki da masoyin da ya kai ni ko ya fi ni. Ni, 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 ki kasance tare da ni. Kar ki muzanta ni.
Ka yi fatan alkhairi, ni a zuciyata babu sharri, sai zallan buri na gari, na gani tare da abin alfahari, muna garari a gari cikin tsari.
Sai ma ranar, kar ki yada ni. Salamu alaikum. To, to, yanzu yanzu ga nan zuwa, insha Allahu. Fatina.
Na'am.
Babana ya kira ni, yana son ganina, and it's very urgent.
Amma ka san muna da alkawarin zuwa wajen ziyara.
Na sani Fatina, but ba na son abin da zai ɓata wa tsohon nan rai. Kin gane? I can always displease myself to please him. Idan ya ce eh, to eh ne. In ya ce a'a, to a'a ne ni a wajena. Haka abin yake kasancewa, ba canji.
Go in peace there.
Fatina ne. Bismillahirrahmanirrahim.
Galadima, ka yi karatu ka gama, ka yi bautar ƙasarka, yanzu ka samu aikin yi. Duk wani rufin asiri na rayuwa Allah ya yi maka. Yanzu me ya rage maka?
Aure.
Akwai 'yar gidan na'ibin liman, amini na, marigayi Malam Tanko. Ka san dai tun yana raye ni nake ɗaura 'ya'yansa aure. Kafin rasuwarsa ya danƙa min amanar iyalinsa, kuma na ɗauki alkawarin zan riƙe su tamkar 'ya'yan da na haifa. Galadima, a cikin 'ya'yana kai daban ne. Ina alfahari da tarbiyyarka da kuma natsuwarka. Galadima, na baka 'yar aminina, 'yata kuma ƙanwarka Aishatu amana. Ka zauna da ita iya rai, iya mutuwa, ka kyautata mata, ka kuma mata adalci, kuma ka kiyaye duk wasu hakkokinta. Idan kai haka, ka rabauta. Hakkina ne na aura maka mace ta gari. Hakkina ne na aurar da Aishatu ga miji na gari. Wannan shi ya sa na haɗa ku. Galadima, na san ba za ka rasa 'yar da kake so ba. Daman matuƙar in har za ku yi adalci ga mata, an yarje muku aure biyu ko uku ko huɗu. Idan kuma kuna kokwanton adalcinku, to aka ce fa ku yi ɗaya. Saboda haka kana da daman ka ƙara aure fa bayan wannan.
Kana kuma da dama ka haɗa biyu lokaci guda ka yi. Galadima, na saka aurenka da Aishatu nan da sati 3. Allah ya albarkace ka.
Amin, baba.
Allah ya raba ka da sharrin komai da kowa. Allah kuma ya sa ka gama da duniya lafiya.
Amin, baba.
Galadima, wannan hawayen kuma ba?
Farin ciki, baba. Farin ciki.
Galadima, tashi ka je. In Allah ya yarda ba kai ba bakin ciki a rayuwa har abada.
Mai haƙuri wataran zai yo dace. Haƙuri halin manzo baban nana.
Would you dance if I asked you to dance? Would you run and never look back? Would you cry if you saw me crying? And would you save my soul tonight? Would you tremble if I touched your
Fatina ne.
Galadima na ne.
Oh, please tell me this. Now would you die?
Fati, akwai maganar da nake so mi da ke. Wannan shine dalilin da yasa na kira ki saboda mu zo nan mu zauna mu zanta.
Hala? Fidausi. Lafiya ƙalau. Ya kike? Gashi nan ma muna nan tare da shi. Allah. Kai. Amma namiji ba ɗan goyo ba ne. Ki tattara kayanki ki bar mishi gidan shi. Ya karata a can. Wallahi ni har raina ya ɓaci. Bari zan kira ki anjima. Gaskiya kukan halinku maza sai ku. Wai ka duba fa irin mazajen da suke tururuwa a wajen Firdausi. Ta ki amincewa da kowa sai Yahaya. Tun bai da komai har ya samu abin hannu. Yanzu duniya ta yi daɗi, wuyansa ya yi ƙauri, wai zai mata kishiya. Ni kishiya? Da in zauna da kishiya wallahi gwara na zauna da kura a ɗaki ɗaya.
Fatina ne.
Ni wallahi har raina ya ɓaci. Galadima, me ya faru haka? Menene? Ka gaya min don Allah. Ba na fatan Allah ya kawo sanadiyar da zan ɓata maka ranka. Me ya faru? Don darajar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ka gaya min.
Fatina, mahaifiyata ta rasu tun ina ƙanƙani.
Hannun mahaifina na taso, na mishi fitsari, na mishi kashi, duk ya wanke. Ya sa ni a makarantar Islamiyya, ya sa ni a primary school. A shekaran da na sauke Alkur'ani, shekaran na kammala primary school ɗina, ya sa ni a secondary school na kammala, ya sa ni a university na kammala, har na kawo wannan matsayin. Ko so ɗaya bai taɓa ɗaga hannun shi ya doke ni ba, saboda a iya sani na bai taɓa sa kara na ƙetara ba, ballantana na bijirewa umarnin shi. Bai taɓa cewa eh na ce a'a ba. Kuma insha Allahu haka dangantakanmu za ta ci gaba da kasancewa tare da shi. Fatana na gama da duniya lafiya, kuma samun hakan ya danganta ne da rabuwa da iyaye lafiya.
Haka ne, amma me yasa ka kuka?
Fatina, na cire fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, na cire mahaifiyata, na cire mahaifina, babu wanda nake so ko wacce nake so kuma kamar ki. Kuma babu wacce za ta iya karɓar matsayinki a wajena. Ba zan iya rayuwa cikin kwanciyar hankali da wata mace ba face ki.
Na sani, amma to menene?
Fatina.
Na'am, Galadima na.
Ki haƙuri, ki yafe min Fatina, ki yafe min.
Amma to menene?
Babana ya saka ranar aurena, ya saka ranar aurena da wata mace wacce ban taɓa ganin ta ba. Ban san ta ba Fatina, ban san ta ba, ballantana na so ta. Assalamu alaikum.
Doctor! Doctor!
Ina take?
Ai ta fawa ne ba ta nan. Kuma duk a tunanina tare da ita kuka fita.
San za ka neme ni, amma kar ka damu kanka, ba za ka sake ganina ba har abada. Yanzu haka na yi nisa a sararin duniya, ina tafiya ne tsakanin rayuwa da mutuwa. Ka yi wa zuciyata illa, ko shakka ba na yi zan mutu da baƙin cikin rashinka. Ka san garinmu amma baka san gidanmu ba. Ko da ka samu gidanmu ba za ka same ni ba, domin ko su iyayena da 'yan uwana ba na tunanin za su sake ganina. Wataƙila sai a lahira. Galadiman waye? Galadiman wata ce. Ina maka fatan alkhairi. Karatun nawa ma na yi haƙuri da shi. Ita na so na mallaka a matsayin mata. Ita na baiwa zuciyata. Amma Allah bai so ba. Sai ya ƙaddara min Aisha. Ba soyayya tsakaninmu. Ba ma zaman lafiya. Amma na gode wa Allah da ya bani dama na cika wa mahaifina burin shi. Na ƙuntata wa kaina don na faranta wa mahaifina, saboda aljannata tana ƙarƙashin diddigen ƙafafun shi. Lokacin da ta soke ni da wuƙa, na so a ce na mutu in sadu da rahamar Ubangiji, kasancewa ta ɗa mai biyayya ga umarnin mahaifin shi. Bambanci na da kai, na yi imani da ƙaddara, kai kuma ba ka yi imani da ita ba. Kuma wajibi ne dukkan musulmi ya yi imani da ƙaddara, khairihi wa sharrihi. If wishes were horses, beggars would ride. Ba kowane abin da kake muradi ne kake samu a rayuwa ba. Kana tsara naka, Allah yana tsara nashi. Amma na Allah shine gaskiya. Ka zama mai tsoron Allah, mai kishin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sannan mai biyayya ga iyayen shi a kowane irin lokaci. Ka zama mai tawakkali, sannan ka kasance mai yawan du'a'i. Wallahi idan kai haka, kai da taɓewa har abada. Ko da aihuwa, ko da dukiya, ko da mata, kai ko ma menene, kar ka nace da lallai sai Allah ya mallaka maka, saboda za su iya zama masifa a gare ka. Idan za ka roƙa, ka ce, Allah ba mu iya ba, Allah ka iyar mana, Allah ba mu sani ba, Allah ka sanar mana, Allah kai ka san sirrin zahiru da sirrin baɗinu. Allah, idan wancan alkhairi ne, Allah ka mallaka min ita. Allah ka ba mu dukiya mai amfani. Allah ka albarkace mu da 'ya'ya nagari masu imani, masoya Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, cikamakin musulunci. Don't be too desperate, anxious or eager.
Idan ka takura, sai ya baka 'ya'ya marasa imani, ko ya baka dukiyar da za ta kai ka ga hallaka, ko ya baka matar da za ta hallaka ka. Allah ya tsare mu. Kuma wannan rantsuwa da kuka yi na jini, wallahi ɓata ne. Ku tubar wa Allah tun kafin lokaci ya ƙure muku. Allah mai gafara ne kuma mai jin ƙai ne. Da na so na haɗa ku da hukuma, amma a'a, Allah da ya kare ni shi zai ci gaba da kare ni. Aisha, yanzu na ɗaura ɗamarar zama da ke. Ba tsoro. Aisha, ga kuɗi nan. Kin gama abin da kike yi, kin dawo gida. Aisha, ki dafa mun abinci. Aisha, in kin ga dama, ki sa guba a ciki. Na yi imani da Allah. Bawan Allah, sai wani lokaci.
Zancen banza, zancen wofi. Ya faɗa ma 'yan sandan mana sai ni. Ko ya sake ki ko bai sake ki ba, za mu bar garin nan yau.
Kai da wa?
Ni da ke, Aisha.
Ba da ni ba, Mustapha. Domin Allah ya ganar da ni. Na tashi daga wannan dogon baccin da ya sa ni wannan mummunan mafarkin.
Aisha, kin san abin da kike faɗa kuwa?
Ƙwarai, mu yi haƙuri da juna, mu yi imani da ƙaddara.
Kin san mun yi alƙawarin jini tsakanin ni da ke, duk wanda ya saba zai mutu.
Eh, na yadda na mutu, amma a ɗakin mijina ina mai mishi biyayya. Makauniyar soyayyar da na faɗa, yau idanuwa na sun buɗe. Gwanda na je na ma mijina biyayya, na nemi aljanna na a tafin kafan shi. In dai har ya gwammace ya samu aljannan shi daga tafin kafan mahaifinsa, me zai hana ni ma na mishi biyayya domin na samu tawa aljannan daga tafin kafan shi? Mustapha, idan na ci gaba da maka biyayya, me zan samu? Halaka, ƙarshe azabar Allah. Na haƙura da sauran sanka da ƙaunarka da yake cikin zuciyata. Soyayyar mijina su suka mamaye zuciyana a yanzu. Allah, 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 na gode maka. Mustapha, idan na maka laifi ka yafe mu. Daga yau ba za ka sake gani na ba. Ba za ka sake jin wani labari na ba. Ba ni, ba kai.
Aisha.
Abin da kike shirin yi zai haifar da babbar fitina. Za ki sa na aiwatar da abin da zai zame muku tashin hankali a cikin gidanku. Zan kunna gobara a rayuwarku wadda ba wanda ya isa ya kashe ta.
Sai Allah.
Aisha! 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 Aisha!
Na san na kuntatawa rayuwarka ta kowace irin fuska. Domin na san ni mai laifi ne, ban taɓa yin biyayya a gare ka ba. Mijina, ka taimake ni ka kufutar da ni daga afkawa cikin azabar Allah. Juriya da haƙurin da kai da ni sun yi tasiri. Allah ma ya ce yana tare da masu haƙuri. Ga layina nan na karya, ka siya min wani. Na yanke alaƙa da kowa face kai. Idan ma ka ce ba ka so na riƙe waya, wallahi na haƙura. Don Allah, don Annabi rahama ka yafe min.
Aisha, ban taɓa kwana da kowa a cikin zuciyata ba. Don haka na yafe miki. Ba ke kaɗai ba, hatta shi wancan ɗin, shi ma na yafe mishi. Ku roƙi gafara wajen Ubangiji. Allah ya yafe muku.
Na gode, na gode mijina. Amma akwai matsala guda ɗaya da nake so na warware. Ina so na ɗauki Alkur'ani mai girma na yi alola na rantse ban taɓa cin amanan aurenka da wani ba.
Aisha, I have never complained about that. Ni? Ko sau ɗaya ban taɓa zargin ki ba. Duk wasu abubuwa da kike yi, ko ki faɗa, ko ki kawo maza cikin gidan nan, ko ki dawo gida da daddare, were all deliberate attempts to trigger my anger to the extent of saki. Ni kuma na fahimci haka. Wallahi ban taɓa zargin ki ba. Daga Allah sai ni, sai ke, sai shi wancan Mustapha. Duk duniya babu wanda ya san abin da yake gudana tsakaninmu. Hatta mahaifina bai san komai ba. Wallahi Allah.
Na gode, na gode mijina, Allah ya saka da alkhairi.
Amin. Amin Aisha. Aisha, ki daina ɗaga hankalinki. Ki tashi mu shiga ciki.
Na gode.
To me kake so? Ka ce Allah. Za ki faɗa me kake so? To shi kenan. Zo. Ka hau doki. Yawa. To. To ka dinga yin waƙa. Mu je. Mu je. Oyoyo. To ka dinga faɗa mana. Oyoyo. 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 Oyoyo.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam. To sauka Walid.
Bismillah.
Malam Mustapha, right? Sweetheart! Sweetheart! Sweetheart!
Honey, I'm coming.
Ki zo, muna da manyan baƙi. Hi.
Mustapha?
Na'am, Aisha.
Sannunku da zuwa. Oh, ku zauna, ku zauna. A'a.
Assalamu alaikum. Hi.
Mustapha, sannunku. Ina gajiya?
Ba gajiya.
Sannunku. Yawwa. Sannunku.
A'a. Malam, na gode. Maganganunka sun yi tasiri a kaina. Tun bayan rabuwanmu da ku, na tafi Kano, na koma da zama. A can na sami mai gida, na sami aiki a kamfaninsa. Ya sa ni na koma makaranta, yanzu haka sauran shekara 1 na gama. Bayan nan kuma ya bani auren 'yarsa Balaraba. Ga albarkar ɗan da muka samu, sunan shi Abubakar Sadiq.
Allah sarki.
Allah ya raya. A'a. Sadiq? Yaya? Masha Allah. Yawwa.
Balaraba, ga Aisha, ga kuma mijinta Dr. Galadima.
Sannu, kuma same ku lafiya.
Alhamdulillah, Aisha. To shikenan, Allah ya raya. Mu ma ga yaronmu nan, sunan shi Muhammad. Shine ɗanmu na fari.
Sannan kuma ga wani ko wata yana kan hanya. Ba mu sani ba ma ko 'yan biyu ne.
Ba na so.
Ha to, ai gaskiya ne ko?
Gaskiya mun ji daɗi sosai wallahi. Bari a kawo muku. Alaikum salam.
A'a.
Alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Sannunku da zuwa. A'a. To. To. Kaga gidanmu yau?
Ya al'amura? Ai, sannunku da shigowa.
Dakta, wai gidan naka da baƙi.
Wallahi da wannan cewa kai bari mu kawo muku ziyarar bazata.
A'a. Kada na ce Amir ne ya girma haka.
Eh, wallahi shine aikin sa abun ba wuya.
Ikon Allah.
Allah sarki.
To, Malam Mustapha, ga wannan bawan Allah, sunan shi Alhaji Karami. Alhaji Karami, ga Malam Mustapha.
Assalamu alaikum. Allah sarki. Assalamu alaikum.
Kai. Alaikum salam.
Ya Ustazul Kabir. Ya Ustazul Kabir. Ai, sannunku da zuwa. Ai, kuna da yawa ce. Adalla.
Sannunku da zuwa. Ina gajiya? Sannunku.
Mai gida, na je gida neman ka ban same ka ba, aka ce ka kawo dakto ziyara. Sai na ce bari mu zo mu ma a yi ziyarar nan da mu ma, bari mu kawo dakto ziyara.
Kai, assalamu alaikum. A'a. To, Malam Ado, ga Mustapha, ku gaisa.
Mustapha.
Masha Allah, masha Allah. Kai, kai. Gaskiya na ji daɗi sosai. I'm extremely happy. I'm happy in the extreme. Saboda gaskiya ban taɓa, na daɗe ban samu jin daɗi irin na yau ba. Kuma irin wannan union ɗin ya cancanci a yi celebration mai ƙarfi. Saboda haka, sweetheart, a je a ciki, a shiga ciki, a shirya liyafa mai kyau mai na gaske. Yawwa.
Ba komai.
A sweetheart, dawo, yaran nan su ma a shiga ciki. A sa mai aiki ta shirya musu liyafa su ma nasu na yara, mu kuma muna yin namu na manya a nan.
Ba damuwa. Ok, ku kawo su. To, ina zuwa ko?
Ya, wannan lamari ya yi. Saboda haka, mu yi wa Annabi salati.
Allah ya ba mu albarkacin Sayyidina Rasulullah. Allah ya raba mu daga sharrin komai da kowa, sharri na magauta, sharri na masu mugunta, sharri na macuta, sharri na mahassada, sharri na komai da kowa, mutum da aljan. Allah kare mu. Allah ya albarkace mu. Allah ya ƙara rufa mana asiri. Allah ya ba mu rai da lafiya da nisan kwana mai amfani. Allah ya kaɗe mana tsautsayi da asara. Mu cika da sirrin Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Masha Allah, haka lamarin yake.
Wayyo duniya, duniya.
Labarin duniya.
Hey, asin da asin guji kyale-kyale na duniya, ba a biki sai inda rai da lafiya. Komai yayi farko ƙarshen sana tahowa.
Gani kyan gani nesa nesa duniya, ƙaƙa tsara ka bi ko ka ƙi ta duniya. In yau ne wata ran muna kushewa.
Wai, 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 wai duniya, mace mai ido tsakarka, mai kwalliya kyalkyali da kyau a fuska. In ta aure ka yau gobe tana sakin ka, idan ta sake ka gobe sai ta ɗauki waninka. Ta saka dariya gobe sai ta saka kuka. Allah sa mu dace kafin zuwa kushewa.
Gani kyan gani nesa nesa duniya, ƙaƙa tsara ka bi ko ka ƙi ta duniya. In yau ne wata ran muna kushewa.
Na yi nazari zaman duniya iyawa, wani ya bi sannu wani ko yana ɗagawa. Burin ka kuɗi ne Ƙaruna ya yi wucewa, idan ƙarfi ne an taro ya yi gushewa. Duniya ta ka da wasu yi waiwayawa, ɗaya bayan ɗaya duka za mu je kushewa.
Gani kyan gani nesa nesa duniya, ƙaƙa tsara ka bi ko ka ƙi ta duniya. In yau ne wata ran muna kushewa.
Wani ya tara gidajensa na da dama, wani bukkansa guda babu shimfiɗa ma. Wani ya samu wani ko yana ta nema, wani na ji da gani wani ko bai gani ma. Wani in yayi laifi za ya yo nadama, wani a ganinsa ƙarshensa bai tahowa.
Gani kyan gani nesa nesa duniya, ƙaƙa tsara ka bi ko ka ƙi ta duniya. In yau ne wata ran muna kushewa.
Asin da asin guji kyale-kyale na duniya, ba a biki sai inda rai da lafiya. Komai yayi farko ƙarshen sana tahowa. Wani ya tara kuma gashi ba magada, wani ya tara suna rigima magada. Yau mai akwai gun jama'a shi ke da fada, shi kuma da shi ya zamo kamar jakada. Allahu shi ne yayyo mu yayi mutunda, mai kuɗi talaka mutuwa riga ta kowa.
Gani kyan gani nesa nesa duniya, ƙaƙa tsara ka bi ko ka ƙi ta
Babu mai hanawa. Dare da yawa, rana da yawa, yan uwa, mu yawaita du'a'i, tsayuwar dare da cewa da salati shine ke kau da damuwa. Mu kula a duniya, hali bai dorewa.
Gani kyan gani nesa nesa duniya, kaka tsara ka bi ko ka ta duniya. In yau ne wata ran muna kushewa. Gani kyan gani nesa nesa duniya, kaka tsara ka bi ko ka ta duniya. In yau ne wata ran muna kushewa.
Wayo duniya, duniya.
Labarin duniya.
Hey, asin da asin guji kyale-kyale na duniya, ba a biki sai inda rai da lafiya. Kuma yayi farko ƙarshen suna tahowa.
Gani kyan gani nesa nesa duniya, kaka tsara ka bi ko ka ta duniya. In yau ne wata ran muna kushewa.
Ƙarshen suna tahowa.
In yau ne wata ran muna kushewa.
Ƙarshen suna tahowa.
In yau ne wata ran muna kushewa.
A fim ɗin Gidan Daɗi Duniya, sunana Alhaji Ƙarami.
Wannan labarin da ya faru da na yi mafarkinsa, sai na zo ina discussing labarin da wani, shi wanda muke magana da shi Ghanaian ne, ya ce abin ya faru da wani makwabcin shi a Ghana irin haka, ya yi ciki, namiji ne amma ya yi ciki. Na ce, "How comes?" Sai mun bayani. Na ce to ya bani address da komai da komai. Ya ban address, na zo na hau jirgi na tafi har Ghana, na tracing mutumin, na same shi, muka zauna da shi, ya kuma bani labarin duk abubuwan da suka faru da shi. Na drafting ɗinsu a takarda, na ajiye su. So bayan na taho na dawo, na zo na ƙara wasu ƙananan bincike da sauransu, na har hada, sai na zo na mai da shi ya zama cikakken labari. Kafin na samu producer Hamza Talla Mai Fata, muka yi magana da shi, na ce masa ina son ya fim ɗin, kuma shi nake so ya taka a cikin fim ɗin.
Ni mai jin daɗi ne wanda ba na son hayaniya, ba na son a dinga damuna. Ni dai a banni in shakata da 'yan mata, amma a cikin fim ɗin. Yawwa.
Gidan duniya shine daɗi, mai zan in ban mora ba. Gidan daɗi duniya daɗi. Mata mota su ne rayuwa, me zan in ban nema ba. Gidan daɗi duniya daɗi.
Sharp shooter.
Ku komai ba komai, 'yan mata.
Sharp shooter.
Aljanna ta mai rabo ce.
Ba halina ba ne. Duk wanda ya san ni, sigari ma ba na sha, wanda yake sha ma ba na zuwa kusa da shi, dan in na je kusa da shi takan sa ni ciwon kai. Ko da da muke shooting an sha cutting a tsayar, saboda warin sigarin yakan sa min ciwon kai. Kuma mata ni tsoron su nake yi. Duk wanda ya san ni, matsoracin mata ne.
Fim nan ya fi Gida da Waje kyau, zai fi Gida da Waje kuma ba da dariya da nishaɗantarwa. So mutane sun ɗauka tun lokacin da rubuta, na faɗa musu su ta cewa kai ina. So amma da muka zo muna ɗauka da kansu, ba mu yi nisa ba ma suke confessing cewa ai sun yadda fim nan zai fi Gida da Waje ba da dariya, zai fi shi kyau da sauransu. Da na ce to babu damuwa, it's left for the audience to judge.
Hello, doctor. Muna naƙuda. Doctor, abin ne.
Yanzu wani ya ji labari an ce a namiji ne ke yin ciki a cikin fim, zai fara mamaki, wannan ai shirme ne, ya za a yi namiji ya ciki? Amma kuma zai zo ya irin saka irin su films kamar irin su akwai wani fim na Arnold, sai kwanan nan na gan shi, shi ma yana yin ciki a fim. Sannan bayan haka za ka iya kallon irin su Terminator, Kaga an nuna maka wai mutum ne ya faɗo daga duniyar sama, har kana so kana kallo kuma kamar yana faruwa da gaske. Daga mutum yana narkewa kamar dalma, ka ce da gaske ne, a'a Matrix ne, a'a menene, X-Men, duk irin wannan. Amma mu idan muka yi wani tunani sabo da zai zo da wani sabo, mutane sai su soki tunanin, sai su kawo wani abu. Wannan kuma ba daidai ba ne. Yawa.
Ni ban taɓa naƙuda ba, amma lokacin da daraktan yake sa ni lalle sai na masu wannan naƙudar yake sawa in yi mai, sai da na yi tambaya na ce, "Kai darakto, kana da mata ne ko ya aka yi?" Duk wani abubuwa dai na mata gashi dai ka sani, aka sa na dinga wash ash kash, ina wani motsi da ciki.
Wash ash kash, ah, wash ash kash, oyo. Ah!
Sannu, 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 sannu.
Scene ɗin da ban so in yi shi ba shine na matata, amaryata.
Wayo, wayo, babana, wayo, Allah na, wayo, wayo, Allah, babana, wayo.
Gaskiya ban so in yi wannan scene ɗin ba.
To scene ɗin da ya fi bani wahala wato shine scene ɗin da na dawo gida ne as down, na zo na ga mata na faɗa a kaina, wannan tana sai mai gidan daɗi kaza kaza. Dan ina ga tun safe da muka fara scene ɗin nan har yamma ya ban wahala wannan scene. Scene ɗin da ya na ɗan ji nauyin shi shine scene ɗin da na dawo cikin dare, na dawo da karuwa ta.
Baby, wace ce kuma wannan?
Allah, yar aiki na ce.
Ya aiki?
Kukan raina ni nake yi, kukan zuci. Raina da
Ban san ban saba bacci da kaya a jikina ba, sannan kuma ban saba bacci da hasken wuta ba.
Ni ma haka, ba son bacci nake da wuta ba saboda kunya.
Allah?
Wallahi.
So ni ba wani abu nake tunawa ba a lokaci. Ni ina tuna matar da zan aura ne kafin aure ta a lokacin. So na riga na san ba komai ba ne dan ita mai fahimta ce matar tawa. Yawwa. To da Allah jama'a, ko da za a ga wannan abin a yafe ni, ba halina ba ne. Yawwa. Wacce tafi bani tausayi wato a fim ɗin ita ce yarinyar fim ɗin.
Alhaji, ni fa matar ka ce. Ya kamata ka riƙa daraja ni. Kuma ka sani, ba gidan ma'aurata ne. Bai kamata ka ɗauko wata ka shigo da ita nan gidan ba, har ku shiga ku je ku kwana tare a gabana. Wannan ya zama cin fuska da wulaƙanci.
Hawayen da take fitarwa a fim ɗin na gaske ne. Kukan da take yi har wani lokaci yakan sa ni ma in fitar da hawaye, amma sai dai kawai na matse dan ba a gefen aka ajiye ni ba. Har daraktan wani kuka da ta dinga yi, muka yi muka yi mu controlling ɗinta ta kasa. Daraktan fim ɗin ya ce a yarinyar nan ta yi ƙoƙari, shi ma zai tafi da ita Yola, ya casting ɗinta ya tafi ya yi wani fim da ita, Mahaifiyata, har ya sa mata suna Mai Bishiyar Hawaye. Eto wanda ya fi burge ni shine Ado Oshere.
Zai yi acting a gurin sai an kore ni, saboda idan na kalle shi dariya yake bani, sai an kore ni. Shi kuma darakto na, maganar da zan yi a kan shi shine ni ina ga duk ba ma darakto na bane, zan kira shi mai gidana direct. Ni kuma na gode Allah da Allah ya jeho ni hannunsa, saboda na san halinsa, na san waye shi, ya san waye ni, kuma na riga na yarda da aikinsa 100%. Saboda duk abin da zan yi a fim zai ce min, "Hamza, ya abu kaza, kar ka yi abu kaza, yi kaza." Zan tsaya in ga eh in ne, kuma ina ga eh ina yin sa. Kuma ni ban da wani wanda ya wuce min shi a harkar production, saboda fim din da ya min, ko da kuɗi na na sa ne, baya mun fim din banza, kuma bai taɓa fim din banza ba. Tun da yake bai taɓa fim din banza ba, kuma ban taɓa zuwa ya ce min, "Hamza, ya abu kaza," na fasa yi ba. Saboda ba zan manta ba, ko da zuwa misali aka yi, ya tafi bakin terminus ya ga almajiri ya ce, "Wane, zo zan ma fim," to zai mai, kuma zai molding din shi sai ya mar ya samu abin da yake so. Dan ba zan manta ba, za a ga wani kuka da nake a cikin wannan fim din, last waƙar da ne na fito a mai ciki a wannan fim din, dan ina ga mun kai 5 hours to 6 hours yana so hawaye ya zo a idona. Tun safe muke ta ƙoƙarin hawayen ya zo, hawayen ya ƙi zuwa. Ya ce lalle sai na bashi wannan hawayen. Ya tsaya sai da hawayen ya zo. Da suka zo kuma sai na fara turo old man ɗina a lokacin hawaye ya fitowa, ina kuka da mai ciki haka ne. To Ubangiji Allah ya ƙara ma Bello Muhammad Bello basira, Allah ya kare shi daga sharrin maƙiyansa.
Da akwai mutane da yawa da na haɗu da su wanda ban riga da mun samu fahimta da kamun na zo na yi aikin ba. So da na zo na fara, yanayin yadda nake ƙoƙarin na fito da abubuwa, zan ɗauki time ɗina na setting camera, na yi wancan, na yi wancan, a setting light, a testing me yake da suna boom mic, abin ɗaukan magana kenan, a testing ai komi da komi. So sai ana ganin kamar ana wasting time ne unnecessary. So dole sai da muka ɗan samu ɓacin rai da wasu, kamar shi executive producer ɗin, da akwai lokacin ma da muka yi kamar za mu faɗa.
Shi Habibu akwai ƙaƙalo abu, abin da za a ɗauka inda sauran cameraman sun suke, abin da za a ɗauka a minti 5 sai a kai awa 1 a ƙaƙalo wannan, a juya kamara, a ce wai ana wani me, a dinga taɓa taɓa. Ni abin da ban saba gani ba kenan. Sai a zo a ce mun da Bello da daraktan ka da shi sun zo suna nuna ma boko zalla ka, ni kuma an gaya mun hurrin je ta da faɗa da.
To kuma ka san da yake film teamwork ne, mun zauna tun kamun ma a shiga location, mun zauna a table, director ya ce ga abin da yake so, ga abin da yake so, ga abin da yake so. So based on script din ake interpreting din story din. So abin da muka yi based on abin da yake a rubuce ne, kuma abin da shi director yake so ya fito da shi a tsare. So abin da muka interpreting kenan. So hakan ya sa mun samu rashin fahimta ko rashin jituwa tsakanina da shi executive producer din.
Ranar da aka zuba fim din a kwamfuta, da na zo na ga colour din fim din, sai da na mai waya na ce, "Habibu, dama haka ka iya aiki."
Ku kalle shi a tsanake, akwai saƙonni kala-kala iri daban-daban da za ku iya ɗauka ku koya wasu abubuwa wanda za su amfane ku a rayuwa. And mutanen da suka playing, wato 'yan wasan da suka yi wasa a cikin wannan fim ɗin, ba wai da gaske ba ne, kawai sun ɗan adapting ne kawai characters, sun ɗan tsakuro a can, sun an tsakuro a can, an ce ku yi wannan abin, sun yi kuma sun yi ƙoƙari, ba wai da gaske ba ne, character ɗinsu ne. So mutanen da za su kalla, sai ku kalle shi da idon basira, ba da gaske ba ne, wasa ne.
Duk wanda ya san daraktan fim din, wato Bello Muhammad Bello, wallahi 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 har ga Allah, fim ɗinka in zai ma directing, ba wai ina mai selling ba ne dan ya riga ya yi gaba, in dai zai ma directing, kai da fim ɗinka sai ya fika san fim ɗin yayi kyau. Kuma ba don kuɗi yake yin fim ba, magana gefen kuɗi ko me, ba don kuɗi wallahi Bello yake aiki. Inda don kuɗi ne da bai kai haka ba, dan akan scene ɗaya in baka bashi abin da ake so ba, sai an kai washe gari ana yi. Yawwa.
Ina so ku ci gaba da kallon films ina, ni Bello Muhammad Bello BMB. Ba zan ba ku kunya ba, zan ci gaba da nishaɗantar da ku, ina ba ku abin da kuke so ɓangare na films. Saboda haka ku ci gaba da kallon films in Hamras Film Productions and ku ci gaba da kallon films in Bello Muhammad Bello. Peace.